Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Darasin mu na yau zan nuna mana waɗansu sirrika guda uku wanda suke cikin Facebook waɗanda mutane da dama ba su san da wannan sirrin ba. Saboda wani lokaci za ka ga kana so ka shiga account naka na Facebook da zummar ka je yin wani abu ko kuma karanta labari ko kuma kai dai ba hira ne ya kai ka ba, sai ka ga mutane suna ta maka magana ba tare da ka san a wato ainihin yadda za ka yi da su. Wani lokaci sai su ga kamar ba ka so ka wato ainihin yi musu reply na maganar da suke ma. To insha Allah da zarar ka kalli wannan bidiyon za ka gane abin da nake nufi. Sannan kuma idan wannan shine zuwan ka na farko akan wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki. Yanzu me za mu yi? Abu na farko da za mu yi a nan shine sai ka zo ka shiga cikin application na Facebook naka kamar haka. Misali, bayan ka shiga cikin application na Facebook naka ya kama wannan fiskan. Yauwa, kamar yadda na ce zan nuna mana waɗansu sirrika guda uku a cikin Facebook namu. Yanzu misali sirri na farko a nan. Sau tari za ka ga wani lokaci ka hau online haka, misali kana duba abu haka ko kana duba labari haka, sai misali kai kicibis da wato ainihin kamar bidiyo haka. Yanzu misali bari mu nemi bidiyo. Yanzu misali kamar wannan bidiyon, bari mu nemi ainihin bidiyo. Yanzu misali bari mu shiga nan. Kamar yanzu misali wannan bidiyon, ai kun kalla shiga kawai muka yi, ba mu muka yi play nashi ba, amma gashi kawai ya kama motsi. Misali kun gani da kanshi gashi yana motsi, ba mu ne muka yi play nashi ba. To misali yanzu ya za a yi mu dakatar da wannan matsala ta yadda babu yadda za a yi motsi har sai idan mu ne muka wato ainihin yi playing nashi ta yadda zai yi motsi? Yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo ka yi a nan shine sai ka zo ka abin da za ka yi a nan shine sai ka zo ka taɓa wato ainihin waɗannan madannan guda uku a sama. Yanzu misali bari mu dawo nan. Waɗannan madannan guda uku a sama na gefen dama sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ya kawo ma wannan fuskan kamar haka, sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo inda aka rubuta setting and privacy sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo ma wannan fuskan, sai ka zo nan inda aka rubuta setting, setting sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai buɗe ma haka, sai ka jawo ƙasa a hankali a hankali, sai ka zo nan ƙasa a hankali, sai ka zo nan inda aka rubuta media and content. Bari in nuna mana shi nan. Nan inda aka rubuta media and content ɗin nan misali sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓukan, sai ka zo nan inda aka rubuta auto play ɗin nan. Nan kenan, bari in nuna mana shi. Nan inda aka rubuta auto play sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓukan guda uku. Me aka ce a nan? On mobile data and WiFi connecting. Nan kuma suka ce on WiFi connecting only. Nan kuma suka ce never auto play videos. Idan ka bar shi a nan misali, da zarar ka shiga nan zai nuna maka wato ainihin wannan alamar stick ɗin akan nan inda kuka gan shi nan a nan kenan. A nan inda kuka gan shi a nan zai tsaya. Dama kowane waya ma idan ka shiga a nan suke, a nan yake. Sannan kuma wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sha wa mutane data wato ainihin a Facebook nasu ma. Wannan alamar stick sai ka ɗauko ta, sai ka dawo da ita nan inda aka rubuta never auto videos ɗin nan kamar haka. To da zarar ka yi haka bidiyo ba zai yi motsi ba, amma idan yana nan zai iya yi motsi. Nan kuma zai yi connecting da WiFi ka ne. Nan kuma datan ka kamar yadda ka kalla a nan sun rubuta. Sai ka dawo da shi nan never auto play ɗin nan a nan sai ka bar shi. To da zarar ka yi haka insha Allahu bidiyo babu yanda za a yi bidiyo yayi motsi ba tare da kai ka yi wato ainihin play nashi ba. Yanzu bari ku gani. Yanzu misali bari mu koma baya. A da ai idan muka je direct filin bidiyo za ku kalla da kanshi yake yin play. Yanzu misali bari mu nemi bidiyo ko kuma yanzu misali bari mu taɓa nan. To yanzu kun kalla wannan bidiyon ɗin gashi duk bidiyon da muka je kan shi ya tsaya kenan. Yanzu wannan bidiyon da muka zo kan shi ɗazu ai yana daga mun zo kan bidiyon yake yin playing da kanshi. To yanzu kun gani? Yanzu babu yanda za a yi bidiyo yayi playing har sai idan kai ne kai wato ainihin playing nashi. Yanzu misali wannan kun ga a tsaye yake. Ba zai yi motsi ba har sai dai idan mu ne muka yi playing nashi. Bari ku gani, yanzu bari mu yi playing na wannan. To yanzu kun gani? Amma saɓanin da, da zarar ka zo za ka kalla yana yin playing da kanshi. To wannan shine sirri na farko. Sai kuma sirri na biyu. Yanzu misali sau da dama wani lokaci za ka ga kana yin Facebook sai ka kalla wani page suna yawan sa irin kamar misali tallace-tallace, bayan kuma kai wannan tallace-tallacen ɗin ba ka son su ko don saboda wato ainihin suna sa wani abu wanda kai kwata-kwata bai kwanta maka a rai ba ko kuma dai kawai ba ka so dai. To ya za ka yi ka dakatar da su? Yanzu misali bari mu nemi wani page misali.
Wanda suke yawan sa tallace-tallace wanda kai baka sha'awan wannan tallace-tallacen. Bari mu nema wato ainihin wani. Yau yanzu misali a ce kamar wannan wato ainihin page ɗin suna yin waɗansu abubuwa wanda kai baka son wato ainihin wannan irin post ɗin da suke, ko kuma suna sa waɗansu bidiyo na tallace-tallace wanda kai baka so. To yanzu ya za a yi ka dakatar da su? Abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka zo wajen waɗannan madannan guda uku. Ga su nan waɗannan madannan, sai ka taɓa. Misali, bayan ka taɓa zai kawo maka waɗannan zaɓukan kamar haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta hide post ɗin nan, inda aka rubuta hide post ɗin nan, nan zaɓi na uku daga sama, sai ka taɓa. To already kana taɓawa shi kenan, ba za ka sake ganin tallace-tallacen su ba. Ka kalla ka kawo ƙarshen wannan matsalar. Wannan shine sirri na biyu. Sai kuma sirri na uku. Yauwa, sai kuma sirri na uku. Yauwa, sau tari wani lokaci za ka ga kalla ka hau online, wani lokaci a ka shigo online ɗin ne kana so ka duba wani abu ko kuma wani rubutu ko kuma dai haka kawai wani uzurinka ne ya kawo ka, ba hira ne ya kawo ka ba. Sai ka ga mutum yana ta maka magana, sai ka ga waɗansu suna ta ma sallama, wasu ma sai su ce kaman ka share su ba ka so ka kula su. To yanzu ya za ka yi yanda za ka rufe kanka ta yadda ko da a ce ka hau online babu yanda za a yi wani ya san kana online har ka gama abun da kake yi sannan ka sauka? Yanzu abu na farko da za ka zo ka yi a nan shine sai ka zo ka shiga wajen messenger ka nan kenan. Misali nan wajen messenger ka sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fuskar. Yauwa, yanzu abin da nake nufi a nan shine yanzu kun kalla duk waɗanda kuka gani nan masu blue blue rubutun nan, masu green rubutu green ɗin, dukkaninsu suna online. To ya za ka ɓoye kanka ta yadda babu wanda mutum zai ga wannan alamar kana online ɗin? Barantana ma ya ji daɗi ya maka magana ta yadda zai ga kaman ko ya ma magana ka share sa ka ƙi ka mai reply. Yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo ka yi nan sai ka zo nan ka taɓa nan wani alamar plus ɗin nan, wajen ɗan alamar kamar plus ɗin nan. Bari in nuna mana shi nan kenan. Sai ka zo nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wannan fiskar. Yauwa, kamar haka. Bayan ya kawo wannan fiskar kamar haka sai ka zo nan inda aka rubuta active status ɗin nan. Nan kenan. Bari in nuna mana shi nan. Yauwa, nan inda aka rubuta active status ɗin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka zai kawo maka wato ainihin waɗannan zaɓukan guda biyu. Yanzu nan kuka kalla dukkaninsu a buɗe suke. To mafi yawanci a Facebook idan ka shiga haka Facebook yake zuwa da su, za ka kalle su duka a buɗe suke. Waɗannan madannan in kuka kula wannan ai gashi yanda yake. Wannan ma kuma gashi. Dukkansu a buɗe suke. To yanzu me za mu yi? Abu na farko da za ka zo kai sai ka zo wajen wannan na sama. Wannan na sama na farkon nan. Wannan kenan. Wannan sai ka rufe wannan alamar ta stick ɗin. Misali kamar haka. Sai ka zo ka taɓa turn off. To da zarar ka yi haka shikenan babu wani wanda ya isa ya iya wato ainihin ya gan ka online. Barantana ma magana har ya ce ka share shi. To wannan su ne sirrika guda biyu, guda uku da na ce zan nuna mana a wato ainihin cikin Facebook. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu, inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko a kan wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe. Sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.